Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci, barkamu kuma da ƙara saduwa da ku akan tattaunawar da muke yi da Dr. Abdulrahman Bello Charanci, malami kuma mai bincike a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi da ke Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, birnin Shehu, inda muke tattauna da shi akan dabban nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta, tsuntsu. Kuma taken shirin namu shine Duniyar Dabbobi, wanda muke gabatar muku da shi akan Wisal Hausa TV. Likita, kana cikin bayani lokaci mana halinsa na zuwa hutun rabin lokaci, abin da ke da alaka da ƙashin da ba mu gano shi ba da a Hausance, wanda a Turanci ana ce da shi alula.
Alula bone ba.
To a Hausance mu muna iya cewa da shi ƙashin alula ko me za ku kira shi?
To ka san Hausa ce.
Kace yana da alaka da tashi na shi.
Eh, gaskiya. To Hausa ce, ka san yanzu yadda muke zamna sai ka ga cewa ga abubuwa kana kullum mu'amala da shi, amma ka kasa fahimtar sunayen abubuwa da kowanne kuma ba sunan shi ka sani ba. Amma da yake Sokoto muke, za mu bincika mu ji.
To shi
Ka san su suke da sunayen abubuwa, gaskiya da wuya ka ga ba suna da sunan shi ba.
Ka yadda can Katsina babu su ke da.
Ai Sokoto ka san
A ka dai sallama ne ke da can Katsina babu.
To insha Allah, to insha Allah. So kamar yadda muke magana, mun yi magana akan alula bone wanda shine yake sawa a tashi. Idan mun ce alula bone ɗin nan, muka gaya maka, muka ce kamar kaza. To kaza da ka gani jinsussuka ne da yawa. Ita kanta za ka gan akwai kazan mu ta gida, akwai kaza na Turawa kala-kala, akwai wadda ma za ka ga kwanta guda in ka buɗe za ka ga tana iya haihuwa 'yan biyu da sauransu. Akwai wadda za ka gan cewa tana yawo kan ƙasa kuma tana iya shiga ruwa, akwai kazan ruwa, akwai wannan. To haka su ma goose da sauransu. Za ka gan cewa ya sunan goose, jinsin agwagi.
Agwagi na.
To akwai ita ma agwagwar da take iya tashi kamar yadda muna iya samun kazar da take tashi. But amma one major thing shine za a kalla duk abubuwan da aka gan cewa za su iya tashi, to za ka gan cewa na ɗaya suna da alula bone ɗin. To suna da alula bone ɗin nan kuma sai wani abu ƙwara guda ɗaya. Za ka gan cewa in har suna iya tashi, to kuma Allah ya yi musu wata baiwa ta wani abu wajejen shaƙan lumfashinsu. In ka lura kai sama, za ka gan cewa you need air da za ka riƙa shaƙa kana wani wannan.
Tana buƙatar iska.
To haka, to sai suke da wani abu da ake kiran shi air sac, kamar rumbu na iska kenan haka. Wanda kai yanzu da ka shaƙa zai tafi cikin maƙogwaro ya shiga cikin lungs kuma ka hiddo shi.
Eh, a hidda.
Kuma ka fiddo shi. To su nasu idan ya shiga, maimakon ya tafi haka saboda za su yi tafiya nesa, to suna da wasu a cikin cikin wasu rumbun iska za su ga shiki sun shaƙe shi da yawa sai su tashi.
Wannan rumbun da kace
In suka tashi ko sun je can wajejen ba su da buƙatar wannan, suna iya amfani da wannan iska na cikin air sacs ɗin na rumbun iska nan da suke da shi. To wasu suna da guda 11, wasu suna da guda 9, wasu suna da guda 7 air sacs A cikin jikinsu.
Duk a cikin ciki.
Yanayin yawan su yake sanyawa kila dabba tana iya tashi ta yi awanni sama bata sauko ba.
Tun daga dabban Da bincike ya nuna sai ta tafiyan kilomita da dama.
Yawwa, tana iya kilomita Kwanuka.
Kwanuka, kwana 13, kan iska tana.
Kwana 13 Kuma tana kan iska, duk da cewa kana ƙara yin sama za ka ga level of oxygen yana raguwa. Kana ƙara yin sama, level of oxygen yana ƙara raguwa.
Wanda Turawa ke ce da shi altitude kenan.
With altitude then the level of oxygen yana ƙaruwa. To zaka ga cewa sun zuƙa da yawa sun tashi, suna da guda 7, wasu guda 9, wasu guda 11 a cikin jikinsu, depending on kowane irin dabba ce wata irin wannan. Amma wannan yana ba ta damar da idan ta tashi ta daɗe a can bisa tana a sama tana wannan air sacs ake kiransu. Akwai daga suna da lungs in ba su da shi.
Huhun suna da shi.
Eh, suna da shi, amma za ka gan cewa idan ya taho yana iya circulating, yana ta circulating yadda in suka sauka suna iya kuma su fitar da carbon dioxide ɗinsu through lungs, amma oxygen ɗin can ciki yana yi. Ko sun je inda oxygen ɗin ke da karanci ko wani abu, bai zame musu matsala irin wannan haka gabaki ɗaya. Su ma ana kiransu air sacs.
Da shi Yana taimaka musu wurin tashi shi wannan rumbun iskan ke.
Kala kala ne. Yawwa, yana Yawwa, haka yana taimaka musu. To wannan na biyu kenan. Na uku kuma akwai wani makasudin wani abu a jikin kowane ƙashi. In ka lura ga ƙashinmu haka, in ka kalla za ka gan cewa an ce mai yawan gaɓuɓɓa na ƙasu ya fi nauyi. To saboda daga ƙashin ne. To su ko sai Allah ya musu wata baiwa su ma again, saboda suna iya tashi, sai aka ga to ya za, sai Allah ya yi Yi musu wata baiwa a cikin jikinsu dangane ga ƙashinsu. Sai ka ga ka ɗauko ƙashi kamar na mutum, kamar na dabba, akuya, shanu, tunkiya, aka gan shi ɗan ƙarami na shanu ko na tunkiya ko na wane ne, sai ka ɗauko ƙashin da ya girman shi 10 irin na jimina da na wani abu, manya-manyan tsuntsaye, in ka auna su, duk da gashi jimina ba ta tashi, amma sai ka gan cewa sai ka haɗa na jimina biyar ko huɗu ko shida kafin ya yi na shanuwa ƙwara guda nauyi.
Nan akan nauyi.
Eh, wannan abu shine ake kiran shi pneumatization. Pneumatization shine kamar kafaffan iska, kafaffaka ya ake kafa, yawa, kafa na iska a cikin kashi.
Kafa na Shi na.
Zaka ga duk kashin da ka ɗauka da kaga yana da kafan nan, ko ba a gaya maka ba, ka san na tsuntsaye ne. Kowace tsuntsuwa tana da shi, sai dai yanayin da ake samun shi ya kasance maybe ba kowace dabba, wata nata ya fi na wani girma, na wata na fi wani na girma, kuma da yanayin ƙasusuwan manya ne. Za ka ga manyan ƙasusuwa irin su femur, ƙashin cinya, ƙashin kafaɗa nan, humerus, da ƙashi na ƙirji, da ƙashi na kai.
Cinya. Na kai, na'am.
Su gaba ɗaya, saboda ka ga ƙasusuwa ne da yawa suka haɗu, amma suna da wannan pneumatic foramen ɗin wanda su ne kafafen iska suke shiga, saboda ya kasance ƙashin bai yi nauyi ba da yawa yadda zai rinjayi dabba kuma ya hana ta tashi ko ta ƙara nauyi da wani abu like that. Yana ɗaya daga ciki. Wannan shine dama ta uku. Dama ta huɗu, dangane da tsokas, yanayin zubin tsokarsu. Haka za ka ga cewa ko mutum yana da irin rashin lafiya, hemoglobin da sauransu da wannan, za ka ji an ce to ya koma cin naman tsuntsaye. To su level of hemoglobin, dan ban san me ya sunan hemoglobin da Hausa.
To, yana nan da yadda yake ga
To a sanya shi hemoglobin, a hidda bin din a sa ba kila shi ne Hausa, hausantar da ita.
Mu
So hemoglobin da ka gani a nan wajejen shi hemoglobin
Kusan sinadari ne wanda
in ka buɗe tsoka zaka ga ta yi jajawur.
Ƙwayan jini yake yana da Alaka domin ya tafiyar da shi na iskan da ake shaƙa.
Ƙwayan jini yake ɗauka. Na iskan da ake shaƙa. To su suna da wani abu, zaka gan cewa tsokar su ba ja bace ba, farar tsoka gare su, saboda level of hemoglobin ɗin nan da yake ciki wanda yake sanyawa su yi da sauransu, saboda yanayin su ba su da fatigue na wajen tafiya da wani abu bisa iska. In ba tsokar da take ta ƙirji tasu ba da take amfani da fuffuke, to zaka ga duk sauran tsokokin su ba ja bace ba, suna da rangwamen wannan jan tsoka. To wannan jan tsoka ita kuma nauyi take karawa da kuma yanayin aikin ta yana karuwa da ƙarfi. To yasa ta ƙirji kawai ita yawanci take da wannan tsoka mai level of hemoglobin. Kuma ita ma in ka ɗauko ta ka haɗa ta da ko ta shanuwa ko ta wani abu, zaka ga kamar ba ta da shi ne compared. In kamar hemoglobin ɗin concentration ɗin wannan na tsuntsaye zai kasance misali 5, to in ka ɗauko na shanuwa ka haɗa, zaka ga ya kai 50 and above. To kaga Akwai bambanci ƙwarai.
akwai bambanci.
To shi ya sanya zaka gan cewa shi ma wannan abin yana ƙara masa nauyi wajejen wajen tashi, saboda tsokai tana ƙara nauyi saboda jinin da yake pumping yake shiga ciki, saboda shi hemoglobin ɗin yana amfani da jini da kalar jini da yake trapping domin ya kasance activity ɗinta Ko da launi daga ido da wani abu.
Kuma ko ga launi akwai bambanci.
Kuma su wannan abun wasu zaka gansu haka. Akwai wani tsuntsu da na ce maka mai suna kamar mankazuba.
Ban taɓa
Da Hausa mankazuba. To ba ka yi farauta ba a ƙauye. So mankazuba ɗin nan, in ka lura za ka gan cewa shi jikin tsokar shi gabaki ɗaya, yawanci kayan ka ga tsokar ma jiki mai ne duk kusan jikin shi. To za ka gan wannan tsuntsun, za ka ga yana ɗan cin gizo-gizo da sauransu. Ɗan ƙarami ne, kamar moli-moli yake. Ka san moli-moli amma?
Na san moli.
To kamar bena ko moli-moli, ɗan ƙarami ne, duk bai ma kai su ba girma, amma yawanci jikin shi gabaki ɗaya yawanci mai ya fi yawa. Yana da tsoka amma mai ya fi yawa a jikin shi. Irin wannan tsuntsun zai kaga ya tsaya yana activity da yawa, saboda energy ɗin da ake samu ga kitse ya yi energy ɗin da ake samu ga wannan. Kuma yawanci shi in ba wannan kitsen ba, kuma kitsen is not mai, ba mai lahani ba ne Yawanci ko ga mutane sun ci Brown part ne, irin part ɗin da ke cikin tozon raƙumi shine a nan ciki wajejen yawanci.
gare shi. Ko ga mutane, na'am.
To zaka gan cewa cin shi da wani abu bai da illa, kuma yakan daɗe yana tsaye waje guda yana yi, kuma bai da nauyi ko kaɗan. Dan kaga ƙashin shi zaka gan kamar siririn wani abu, kuma rabin Kusan kashi uku daga cikin huɗu na ƙashin iska ne ciki. Idan iska ne kusan cikin pneumatization ɗin nan yayi yawa A cikin shi ƙwarai da gaske, kuma tsoka ma kusan kamar babu tsoka sai kitse.
Yayi yawa.
Tun ka kula da waɗannan abubuwan, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sanya kila yake iya tashi sama ya daɗe kuma a sama ba tare da ya gaji ba ko wani abu. Yana iya tsaya wuri sama da minti 30, awa 1, yana kallon ina zai ga kafa ya ɗauki wannan abubuwa. So wannan abubuwan suna da abubuwa da suke da alaƙa da tashi. To in muka juyo baya muka kalli kuma waɗanda ba su tashi, to waɗannan da suke tashi ga abubuwan da suke da shi, waɗanda kuma ba su tashi, za ka ga ba a cewa babu, kamar shi alula ɗin nan, za ka ga akwai shi, gashin da ke fitowa wajen shi, feather ɗin, za ka gan cewa bai kai wancan ba. Wanda su wanda nasu yake tashi, za ka ga zuga zuga manya manya, ya yi kowanne tsawo a ciki. To in ma ba a so ya tashi, sai a rage mai tsawo, sai ya ƙara toho ya girma, kana za su iya tashi. Waɗanda kuma suke da shi, za ka gan cewa suna iya tashi kamar yanzu farar su dan da rawan wuri haka, za ka ga suna da shi amma ƙarami ne kuma bai kai wannan ba. In ka firgice ga kaza ko wani abu tsuntsunan haka ya dan tashi farar ya koma na wajejen haka, jimina dai da ka firgice ta ba ta yadda za a ta tashi. To kaga ire-iren waɗannan ba nauyin su ba ne, amma wannan alula din da ba su da shi ko kuma very small, bai hito ba, bai wannan ba, shi zai hana su su tashi haka. Duk da cewa ta jimina duk ƙasan kazar da ka gani yana da foramen, kafar iska ɗin na wannan, kuma air sacs ɗin, dan in ka yanka naman jimina ka kalli huhunta, ka kalli wane ne, duk da cewa dai za mu zo nan gaba mu yi magana akan jimina, ana cewa hanjin jimina, ana cewa kaza, muna so mu yi tsokaci akan ainihin ita jimina me ya sanya, ba maganar wani ba, komi ta caɓa ta haɗe a cikin cikinta. To ita kam alhamdulillah, ko ƙarfe ko mi, duk abin da ka sani in dai ya shiga ciki. To za mu yi magana akan yanayin acid ɗin da Allah ya yi ma cikinta, wanda duk abin da ya shiga ciki zai narke. Wannan kenan. Dan ko giwa ta haɗu ƙarfe, sai an nemo yadda za a yi da ita, an nemo yadda za a yi magance ta. Amma yanzu ka aje kuɗi, ɗan kunne, menene, da abin da ka sani ƙarfe, in ta zo caɓa da 'yan gwalagwutan duwatsu da waye, duk ita abinci ne gare ta.
Wannan cikin tattaunawa.
Insha Allah za mu zo mu yi magana akan kowane system na dabbobi da kuma yadda suke. Amma yanzu da muke magana game da tashin waɗannan dabbobi, wayannan abubuwa su suke nuna mana a kimance dabba na iya tashi ko ba ta iya tashi, tsuntsu na iya tashi ko bai iya tashi. Za ka kalli alula, za ka kalli pneumatization, za ka kalli air sacs ɗin shi da yake jikinsa, amma ba wai girman jiki ba ne ba yake sanyawa ya yi. To shi ne yasa dole mu gasgata magana cewa to fa ba girman jiki ba ne ba abu, hikimar Ubangiji ce wannan tashi daga ciki. Dan za ka gan wasu manya-manya, wasu ƙanana, wasu wane ne, amma ba su iya tashi, likita. Wannan shi.
To idan muka diba kashe-kashen ga su masu tashi da kuma irin waɗanda ba su tashi, ko ga gida irin misalai da ka ba da na kaza, sannan muka dibi ɗawisu, Kaga akwai bambanci tsakanin girman jiki da sauransu, amma tabbas shi ɗawisu bai shi ma ba wai tashi mai nisa yake ba, amma dai shi ma yana tashi ya hau kan zinki da Na'am.
Eh, haka. A yana tashi mai nisa. Gaskiya ya danganta ga training ɗin da aka bashi. In ba a cire mai wannan ba, an maida shi na gida da wani abu, to yana tashi gaskiya. Akwai yana iya tashi kamar yanzu daga nan ya kai ya ci kamar kilomita 1 haka. To kaga da abin da zai iya tashi ya ce up to a kilometer, kana ya tsaya ya huta ko wani abu, yana iya wannan ɗawisu gaskiya. Amma jinsi wanda ake ajiyewa gida, saboda ba a nuna musu tashin ba, an maida su kamar haka. Tunda shi kan shi zaka ga duk dabbar da ta haifi ɗanta, sai ta koya mashi tashin nan. Ba haka kawai ba ne ba za a yi kamar yadda da ka haifi abu ba sai ka koya mai yadda zai tsoci nono ba da sauransu. Allah ke kimsa mai wannan basirai. To su ma in sun haifa sai sun yi training ɗinsu ga yadda za su tashi, gashi gashi gashi, har su koya musu su tashi. To in kai cikin gida ya kasance ba su an kankashe an kawo, ba uwayen da za su koya musu yadda za su tashi, sai kaga sun zama kamar domesticated, ba su iya tashi. Amma wayanda suke daji suke kuma da katuwar gona sun san ɗawisu na iya tashi. Based on that yana iya tashi haka. Wannan shine. Amma generally idan an kalli yanayin yadda suke ma'amala su da maganar tashi su da maganar wannan, Wayannan abubuwa guda uku ko huɗu su ne major abubuwa da suka ba tsuntsaye damar su tashi, wanda duk yake da tashi yake da basirar tashi da ƙarfin tashi, irin su shaho, irin su wane, hankaka da sauransu, wanda za ka ga su manya ne, suna da ƙarfin da za su tsuri abu komin girman shi kuma su tashi da shi.
Huɗu, na'am. Hankaka. Tunda kusan Allah Maɗaukakin Sarki ma misalin da ya ba da kenan na lokacin da shi 'ya'yan Annabi Adam suka, shi Ƙabila ya kashe Habila, ya zo ya ɗan rikice bai sayar da zai da gawan ba, sai Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ce fa ba'atha Allahu ghuraban, sai aka sami hankaka ita ce ta zo suka yi ɗan rikici tsakaninsu da juna, aka kashe ɗaya sannan ta turbaɗe ɗaya.
To kaga ɗaya ta kashe ɗaya, eh, kaga tun.
To kaga ko ga su dabbobin ma, ga tsuntsayen ma akwai abin lura da abin koyi da mutum zai yakan ɗauka daga cikin dabbobi.
Eh, eh, gaskiya wannan gaskiya ne. Dan da
Na'am, kuma ga shi wannan tashin kuma kaga ya tashi ya sauko ya yi kaza kuma ya ƙara cira kuma.
eh, ya ƙara cira ya tashi. To ka gan shi ya nuna kenan duk abin da ka kalla inda za ka tsaya ka yi. Na taɓa samun wani, muna tafiya cikin jirgi, za mu yi tafiya, sai nake hira da shi, sai ce ai shi ilimin shi gabaki ɗaya yana kallon yanayin yadda shazumamu yake mu'amala shi.
Na'am.
Ce a me yasa baka yi tunanin tururuwa ba? Ya ce a ina shi shazumamu.
Shi shazuman mu dai.
Shazumamu yake kallon yanayin yadda yake mu'amala shi. Saboda wasu za ka ga sun ɗauki tururuwa, wasu cinnaka, wasu shazumamu, wani kiyashi, wani wane ne.
Mm.
To ba maganar anatomy ba ko yanayin ƙera jikin da ya mai, a'a, mu'amala shi ya yake yi, yake mu'amala, ya yake yana haihuwa, ya yake cin abinci, ya yake organizing ɗin kanshi, ya yake yana gane inda zaƙi yake tafiya, ya yake wannan, shi kawai kan shazumamu yake mu'amala shi.
Mm.
To kuma in an yi amfani da irin wannan zai taimaka mana. Dan wani abu za ka gani kamar yadda ƙudan zuma yake da mu'amalar shi, wannan ya je kaza, duk da Alƙur'ani ya fito ya gaya mana kaza, sai mun nemi masana sun tambaye su yaya wannan mu'amala take.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Kamar karnuka, kamar su ainihin wannan, kamar karnuka, kamar su tsuntsaye da ka gani, za ka gan cewa duk yadda suke mu'amalar su A to Z, za ka gan cewa akwai darasi a ciki idan ka tsaya ka kalle shi.
Na'am. Mm.
Babu wani abu da Allah ya halitta haka nan kara zube bai da amfani.
Allah.
Za ka gan cewa duk abin da aka yi akwai abin da za ka kalla wanda in ka yi extracting ɗin shi zai taimake ka a ciki.
Akwai dalili da mutum zai.
In ka kalli duk yadda ake ganin ƙaramin kan jimina ga ta tsuntsuwa ne, amma gadin da za ta yi kare ba zai yi shi ba.
Mm. Mm.
Duk da cewa kare ana amfani da shi ya ji ƙanshi, ya ji wane ne, ya ji waye, amma a gida in ka aje gadin da za ta yi ba ƙarami ba ne ba.
Mm. Yayi Masu kallon mu da sauraron mu, muna tattauna ne akan halittar nan na Allah Madaukakin Sarki tsuntsu tare da Dr.
Madalla.
Abdulrahman Bello Charanci, malami masani kuma mai bincike akan abin da ke da dangantaka da dabbobi, kuma yana karantarwa ne a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto birnin Shehu a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi, inda muke tattauna da shi akan halittar nan Allah Madaukakin Sarki tsuntsu. Saninmu ne kuma da cewa a cikin ayoyin Alkur'ani Allah Madaukakin Sarki ya ambaci tsuntsu a gurabu da dama, a wurare da dama, wanda shi ma likita ya yi mana tsokaci akan waɗannan ababe, dalilin da ya sa tsuntsu ke tashi, dalili da ya sa waɗansu su ba su tashi, sannan kuma da ƙoƙarin jawo hankulanmu da cewa duk gaba ɗaya dai dole dai mutum ya sani da cewa ma yumsikuhunna illa Rahman. Allah Madaukakin Sarki duk da ya musu wannan tanadi, ya musu tattali, ya azurta su da yadda za su tashi, shine kuma kaɗai shi ke riƙe da su akan wannan cira da suke. Muna matuƙar godiya kuma da fatan za ka amsa gayyatar mu a cikin shirinmu na gaba.
To
Tun da dai kusan dai yanzu muka fara tattauna kan tsuntsu, na san akwai ababe da dama tsakanin tsuntsu da kwai, wanne aka fara samu, na san a cikin tattaunawar na gaba insha Allah ba mu maganar kwai ba.
masha Allah. Gaskiya. Eh, gaskiya. To kaga ba mu magana ƙwai ba. Eh, gaskiya. Eh, gaskiya.
Muna masa godiya kuma insha Allah ku kasance tare da mu a madadina ni da ke gabatarwa da kuma hukumar Wisal Hausa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء. إن الله على كل شيء قدير.